Yan masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu da muka je, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Kada dai a manta, wannan shiri na Rahmatul Lil Alamin yana zuwa muku ne kai tsaye daga wannan gidan TV naku mai albarka, Alwilaya. Kuma muna mako na haɗin kai da kuma makon fara wato jagoranci na limaman shari'a, wato limami na 12 cikin limaman shari'a, da kuma murnar cika cikan mu shekara ɗaya da fara kawo muku wannan shirye-shirye na wannan gidan TV. Insha Allah za mu ci gaba da shi wannan al'amarin program ɗin namu. Yanzu kuma muna ƙara sanar da masu kallon mu cewa insha Allah za mu buɗe layi yanzu, za a iya kira, kuma sannan za a ci gaba da turo saƙuna. Insha Allah za mu yi ƙoƙari mu karanta saƙuna ɗin. Kuma da Allah ina ƙara tunatarwa, dan Allah kada a kira ta WhatsApp, kamar yadda shi wato mai magana ya magana cewa da Allah kada a kira ta WhatsApp, a dai turo sako. Insha Allah za mu yi ƙoƙari mu karanta da kamar yadda ya kasance. To malam, insha Allah kafin ya kasance wani kiran ya shigo, za mu dan baka dama haka ka ƙarasa mana bayanin da kake mana ɗazun haka, musamman dangane da shi wannan ayyukan gidan TV din, insha Allah.
Na'am. In ci gaba?
Na'am.
Na'am.
Bismillah.
Daga ciki muna magana kan su.
To insha Allah, to ga Alhaji Yaro daga Jos nan ya shigo.
To, insha Allah.
To Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To Alhaji Yaro, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To ga mu a makon haɗin kai da kuma shiri na musamman Rahmatul Lil Alamin. Me zaka ce mana dangane da wannan shiri namu na yau?
To ni da farko dan lokacin da zan yi, duk da dai na kunna tashar.
Na'am.
A sun kawo mana wuta ba a daɗe ba.
To Allah sarki, na'am.
To shawarar da zan bayar shine kamar yadda mutane suke magana akan ku 'yan Shi'a.
Na'am.
Muna hira da abokanai haka, sai su dinga faɗan kamar maganganun da wani da malamin ka na gefen dama ya faɗa cewa irin maganganun da mutane suke faɗa wai ku.
Na'am. Na'am, Alhaji Yaro, kana jin mu?
Ta yanke.
Ta subhanallah, Alhaji Yaro ya fara magana mai muhimmanci kuma gashi ya yanke.
Kuma ya kamata ya dawo.
Da fatan insha Allah muna sa ran kila za mu sake samun Alhaji Yaro daga Jos, kila ya ci gaba mana.
To kafin wani ya shigo, Malam Abbas, ina magana tunan muna magana kan shi wannan mun fara shirinmu na kai tsaye a gidan wannan tibin a ranar 15 ga watan 15 ga watan 12 2015 na shekarar da ta gabata.
To malam sai ka ci gaba. Na'am. Na'am. 12. Na'am. 2015. Na'am. Na'am.
Da shirinmu muna tafiya ne awa biyu biyu muka fara.
To ayi mana haƙuri.
Na.
To ga Alhaji Mansur daga Libya kenan.
Alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Mansur, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
A gurin maki barkar.
To alhamdulillah, ga mu a shirin nan namu na Rahmatul Lil Alamin, wato makon haɗin kai wanda ya kasance al'umma musulmi suke haɗin kai don fahimtar juna. Me zaka ce mana dangane da shi wannan shiri namu na yau?
Eh, gaskiya wannan shirin yayi kyau, wannan shirin yayi, ina yi muku fata alheri, dan ni yanzu ina da kama matuƙar dama ban taɓa ganin tasha wata burge ni kamar wannan ba. Ina muku fata alheri dukan ku gaba ɗaya.
To alhamdulillah. To mun gode,
Eh,
Ba ku da wata
mun gode.
wannan malami magana da yi magana da ya ta ɗazun nan madare ta yi kyau, magana wannan da yi da
matsala daga ta kama muku wani abu?
Na'am. To amma ba ku da wani matsala wurin kama mu a nan?
ya da wai da kowa duka duk guda ne.
Bai ida magana ta shi.
Barai ya gama magana tashi.
Na'am.
Eh, insha Allah wannan kuma ta alheri sai an jima ina
Ba mu ji magana taka ta
To
ta ke wannan ta burge ni sosai sosai.
ƙarshe ba. Magana ka ta ƙarshe ba mu ji ba, Alhaji Yaro. Alhaji Mansur.
Eh.
Alhaji Mansur, ko za ka maimaita maganar da kai ta ƙarshe? Ba mu ji maganar ba, maganar da kai ta ƙarshe.
Magana abin da nace, abin da malam wannan malam ya faɗi, ya ce da ɗariƙa da izala da shi'a da wani duka duk guda ne, a zo a haɗa kai. Shi abu ya burge ni, shi yasa na kira.
Na'am. Na'am. To mun gode Alhaji Mansur. Muka ce to nan ba kwa shan wahala wurin kama mu a nan Libya?
Hotonmu da wani abu makamancin haka, hoto na rawa ko tsaye yake?
Na'am.
Na ce ba kwa shan wahala wurin kama mu, hotonmu na rawa koko yana fitowa kiliya kuna gani daidai?
Bani yi da kyau.
To na ce kuna kama mu kai tsaye ba wani matsala? To Alhaji Mansur daga Libya kenan.
Insha Allah.
To insha Allah mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode ƙwarai.
To malam, afwan, ci gaba.
Na'am, shine nake cewa mun fara da shiri, afwan, na ce awa 2, mun fara da awa 1.5 ne.
Na'am.
Muka fara tafiya awa ɗaya, 1.5, muka kusan wata kusan 4 muna ta awa ɗaya, 1.5, sannan sai muka maida shi awa 2.
Na'am. Na'am.
Muka yi awa biyu biyu sama da kusan wata kusan shida, takwas.
To afwan.
Na'am.
To afwan, ga Malam Sani Isa nan daga Katsina. Malam Sani, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Hello.
Assalamu alaikum.
Eh, wa alaikum salam.
Barka da warhaka Malam Sani, ya lamurori?
Barka ka dai, alhamdulillah, ya ayyuka.
Alhamdulillah, mun gode Allah. To ga mu a cikin shirin namu na Rahmatul lil Alamin, kuma mako na haɗin kai.
To,
Me zaka ce dangane da shi wannan shiri na musamman?
Alhamdulillah, ƙoƙari alhamdulillah.
To.
Wa alaikum salam.
Na.
Kaga matsalar da muke.
To Malam Sani, na ce me zaka ce mana dangane da shi wannan shiri da muke yi na makon haɗin kai? Wato shiri na musamman wanda muke kawowa don wato haɗin kan al'umma musulmi a irin wannan wata.
Hello, ba ni jin ka sosai.
Shi ma da yake matsalar da muka yi magana ce yana saurare kai tsaye daga talabijin ne.
To, to Malam Sani,
Shi ne matsalar shi.
Eh, na'am, na'am, ina jin ka.
yauwa, na ce makon haɗin kai muke wanda a cikin wannan wata mai albarka da aka haifi fiyayyen halitta a ciki. To me za ka ce dangane da shi wannan shiri na namu da muke na musamman don haɗin kan al'ummar musulmi?
Na'am. To, abin da zan iya cewa na ji daɗi da na same ku dama ina da kamar tambayoyi waɗanda suke ɗaure mana kai.
Na'am.
Eh, da na kana ji na?
Muna jin ka, muna jin ka Malam Sani.
Eh, na ji daɗin maudu'in da kuke magana na haɗin kai.
Na,
Quite alright, muna da buƙatar wannan a cikin wannan lokaci da muke. To abin da nake so in yi magana a kan shi, kamar mu.
na'am.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah.
Ɗaya daga cikin
Malam Sani Isa daga Katsina kenan, kuma ya fara magana gashi abu nan ya katse shi ma ɗazun Malam yawwa da ya kasance shi ma ya bugo
Na Jos ɗin.
yaro kenan ko?
Alhaji Yaro daga Jos, shi ma irin wannan matsalar muka samu, amma insha Allah muna sa ran da za mu sake dawowa.
Alhaji Yaro, yes. To dai dama ɗaya daga cikin matsalolin da muke samu kenan ta ɓangaren technical abun nan, wanda kusan saboda mu muna amfani da telefon ne na ƙasa, su kuma suna amfani da telefon na hannu.
To insha Allah. Na hannu.
To yana ɗaya daga cikin wasu abubuwan da ke kawo wannan matsaloli. Wata sa'i kuma rashin kyan yanayi da ke can waɗannan ƙasashen namu da abun nan, akwai waɗannan matsalolin.
To ga Malam Muhammad daga Abuja na.
To madalla.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Muhammad, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Yawa, da farko dai sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farjo.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahu.
Na'am.
Wato ina taya ku murna kuma ina ƙara jaddada muku ƙauna da so da biyayya da fahimtar abin da kuke faɗi duka.
To alhamdulillah, mun gode ƙwarai da gaske.
Kuma abin da nake ƙara cewa, abin da kuka faɗa batun maganar haɗin kai, Allah ya kawo mana haɗin kai ɗin nan ga baki ɗayan mu.
To ilahi amin.
Saboda domin yanzu al'amarin da gaskiya ne take fitowa a hankali a hankali.
Na'am.
Kuma bayan haka insha Allahu nan ba da jimawa ba kowa zai fahimci a sai munafukai sun shiga cikin al'amarin musulunci nan, kuma Allah zai bayyana su bayyana na hakika insha Allahu.
To
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
insha Allah ta'ala.
Allah ya sa.
Insha Allah.
Saboda haka Allah Ubangiji ya ƙara wa wannan gidan talabijin ƙarfi da mu'jiza da kyakkyawan fahimta da suke fahimtar da mu.
Ilahi amin.
Allah Ubangiji ya ƙara muku ƙarfi da kuma nuna mana hanyar da ya dace mu bi kuma mu bi cikin alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ilahi amin. Ilahi amin. Sallallahu alaihi wa sallam. To Malam Muhammad, mun
Insha Allah.
Kuma kada ku dinga damuwa akan abin da waɗanda suke bugo waya suna kawo wata wasu maganganu da ne duk ya zama muku kamar ruwan sanyi yake watsa muku. Ku ci gaba da bayyana mana gaskiya insha Allah muna nan da kuma muna gani. Kuma duk wani wanda ya sa ya ce shi cutarwa zai yi, to ya je Allah Ubangiji yana kallon sa.
Haka ne ƙwarai da gaske.
Yawa, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. To insha Allah mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. Ga Malam Halliru Muhammad daga Sudan, shi ma yana bisa kan layi. Ok, da ake daga Suleja ne, ashe na yi kuskure, afwan, a gafarce ni, ba Sudan ba ne, Suleja ne, Najeriya.
Najeriya kenan.
To assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Halliru, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Lafiya kalau, alhamdulillah, ya ijtihadi.
To yana wurin ku, mun gode Allah. Kamar yadda kaga shirin namu dai mako ne na haɗin kai, wato shirin ma sunan shi Rahmatul lil Alamin, wato don samun kyakkyawan haɗin kai cikin al'umma musulma.
To Allah.
Me za ka ce mana dangane da shi wannan shiri namu na musamman a wannan mako?
Na'am. Abin da zan ce ma shirin wannan makon ya kamata duk abin da za a yi a cikinsa
Na'am.
A yi shi akan fahimtar da mutane akan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Saboda mu muna kallon wannan tashar kullum safiya.
Na'am.
To amma kaga an shigo cikin watan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Ya kamata duk abubuwan da ake yi a cikin wannan wata a dinga nunawa mutane suna gani.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Saboda a ƙarfafa mutane wajen soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ahlul bait.
Sallallahu alaihi wa Na'am.
Shawaran da zan ba su a kenan.
To shikenan Malam Halluru Suleja.
Mun gode malam.
Mun gode ƙwarai da gaske. Mun gode ƙwarai da gaske. To insha Allah masu kallon mu, kamar yadda ya yake da suna muka faɗa tun daga farko, wato kamar wanda suka kira ko da ba su same mu ba, insha Allah shirin akwai shi gobe da jima zai ta ci gaba, saboda mako ne na haɗin kai.
Masha Allah. Na'am.
Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku shirin kai tsaye. Saboda haka ko da gobe ma za a iya neman mu gobe da jibi, duk insha Allah duk za mu kawo muku wannan shiri namu. To insha Allah malam, da yake lokaci yana ta abin nan kuma ga masu shiga.
Na'am, Malam Abbas, kamar yadda tun da shi taken shirin mu rahmatan lil alamin ne.
Na'am.
Daga ciki akwai kamar yadda su waɗannan 'yan uwa ɗin suke kira suna yin magana shine cewa akwai wasu abubuwa da yawa mutane ya kamata su fahimta.
Na'am.
Gaskiya ne wannan magana haɗin kan da ake magana. Kada mutane su ɗauke shi kawai a matsayin al'amari na wasa ko kuma al'amari ne kawai. Na ji magana ta ya kamata mutane a gan shi a aikace ne.
Eh, a aikace.
Ka fahimta ko?
Eh.
Lokacin da ka fahimci yanzu kamar shi yadda
Na'am.
kamar yadda na.
To afuwan, ga Malam Ibrahim Musa daga Kaduna ya shigo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To Allah shiga wata Malam Ibrahim, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Alhamdulillah, karmakallah.
To masha Allah, da yake muna makon haɗin kai ne kuma a cikin wannan shiri namu mai daraja na Rahmatul lil Alamin. Me za ka ce mana dangane da wannan shiri ɗin a wani irin wannan lokaci?
Wannan gaskiya ne. Ina taya 'yan uwa musulmi na duniya baki ɗaya farin cikin zagayowar wannan wata mai albarka.
Na'am.
Na yi wajen yin halitta sai da Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Ina kuma gaishe da manya-manyan baki
Na'am.
irin su Malam Muhammad Muhammad da kai kanka Malam Abbas Ladan.
Na'am. To mun gode ƙwarai da gaske. Na'am.
Ina fatan Allah ta'ala ya mana jagoranci.
To ilahi amin, ilahi amin.
Amin, amin.
Kuma Allah ta'ala ya ƙara mana imani, juriya da sabati.
To ilahi amin. To ilahi amin.
Na.
Ilahi.
Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi.
To ilahi amin.
Wannan namijin ƙoƙari da kuke, Allah ta'ala ya ƙara muku ƙarfin imani.
To amin amin.
Allah ya saka muku da alkhairi.
To amin amin.
Jazakumullahu khairan.
To insha Allah.
Assalamu alaikum wa
Wa
Wa alaikum salam wa
rahmatullah.
alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa
rahmatullah.
Allah ta'ala ya kai manya-manyan bakin mu gida lafiya.
barakatuh. To ilahi amin insha Allah.
Allah ta'ala ya tashe ku lafiya.
To ilahi amin insha Allah.
To alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To insha Allah.
Na'am, Malam Abbas, ina magana saboda lokaci na ja.
To eh to
Shi wannan rahmatan lil alamin din da aka yi magana na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Daga ciki abin da nake magana shi na kada mutane su ɗauki abin nan da na'am.
afwan malam iya ga Malam Ali nan ya shigo. Malam Ali daga Katsina. To assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To Malam Ali, barka da warhaka, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To masha Allah, ga mu a cikin makon haɗin kai kuma a cikin shiri na musamman na Rahmatul lil Alamin, wanda shiri ne na musamman don samuwa wato haɗin kan al'umma musulmai.
Eh, ƙwarai. Kwarai.
Me zaka ce mana a cikin wannan shiri?
Wa alaikum assalam.
Me zaka ce mana dangane da shi wannan shirin?
Alhamdulillah.
Na'am.
Na'am.
Eh,
Muna jin ka Malam Ali.
na'am. Na'am.
To shi ma eh.
Shi ma dai kamar Malam Ali.
To alhamdulillah, wannan shiri mun ji daɗin sa ƙwarai gaske saboda shiri ne na taimakawa al'umma kan haɗin kan musulmai.
Na'am.
Saboda daman abin da muke fata kenan.
Na'am.
Eh, abin da muke fata kenan musulmai su haɗa kai.
Na'am.
Musamman wannan lokaci da muke ciki.
Na'am.
Eh.
Na'am. To Malam Ali, insha Allah mun gode ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ya saka da alheri, Allah ya ƙara zumunci. Mun gode.
Na'am, Malam Abbas, saboda da sun ɗan yi wani afuwa in magana.
Na'am. Na'am.
Shi daga cikin wannan maudu'i da muka ɗauka na rahmatan lil alamin, daga ciki akwai hikima wadda muke so mu nuna na kan shi wannan uslubin da aka ɗauko na cewa maganar haɗin kai.
Na'am. Na'am.
Haɗin kai ba wasa ba ne, bai kamata mutane su ɗauke shi a ta yi da baki ba. Yin shi da baki ɗin tun tsawon lokaci ana ta magana haɗin kai, amma yi da baki a aikace.
Ƙwarai da gaske. Wato a gani a aikace. Eh.
Ɗaya daga ciki misali da zan ba da shine wannan harkar islamiyya a Najeriya Yana ɗaya daga cikin abin da jagoran harka Malam Zakzaky ya hana su 'yan harka ko ita harka ɗin ta je ta yi masallaci daban.
Na'am. Na'am.
Saboda yin masallaci daban wani abu ne wanda yake nuna cewa har yanzu ba mu yarda da junanmu ba.
To, insha Allah ga Malam Rabiu daga Katsina na. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Rabiu, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Barka da ƙoƙari, ya hidimomi, ya maulid.
To alhamdulillah, mun gode Allah ta'ala. To ga mu a cikin makon haɗin kai kuma a cikin shiri na musamman na Rahmatul lil Alamin, wato makon da ake samu wato haɗuwa kai na al'umma musulma.
Na.
Me za ka ce mana dangane da shi wannan shiri na musamman?
Na. Ya alhamdulillah.
Shi ma ta talabijin yake saurare.
Eh, to ko
Akwai alama.
Ta talabijin yake saurare.
To akwai matsala, akwai matsala, matsalar network ne.
Eh, to ai yana saurare ta TV ne. Saboda haka dole a samu wannan jinkirin.
Haka ne. A wannan fasila ɗin yawa.
Yawa, dole a samu wannan jinkirin.
Alhamdulillah rabbil alamin. Wannan shiri mai kyau ne, mun gode, Allah saka da alheri.
To ilahi amin.
Gani jagoran mu shida ta Allah ya nuna mana wannan mako haɗin kai, yana ta mana kabilu daban-daban da Igbo
Na'am. Na'am. Na'am.
da yana gaita mana da Igbo da Yaroba da Izala da Dariƙa da kowa da kowa. To alhamdulillah, wannan mako wannan shiri ne mai kyau.
Na'am.
Allah ya ce maka, kuma ana gaida manyan bakin da ke gabanka. Allah ta'ala ya ƙara ma wannan gidan talabijin kariya daga sharrin makiya.
Na'am. Ilahi amin. Ilahi amin.
Alhamdulillah, Allah sa albarka.
To amma Malam Rabiu, to. Mun gode Malam Rabiu, Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah.
Na'am, Malam Abbas, su bani masu ɗaukar talabijin wai telefon ɗin nan su bani lokaci, ina son in yi magana.
Ba lokaci.
To ai lokacin
Eh,
Ba lokaci.
to.
afuwan, daga ciki su bani lokaci, minti ko kaɗan ne. Daga ciki abin da muke magana shine harkar islamiyya ta Malam Zakzaky ya hana ƙin
To afwan, wai sai riga sun ɗaga ne ga Malam.
a'a, su bari, saurara mani, saurara mani. Harkar islamiyya ta hana cewa 'ya'yanta su je su gina masallaci a wani wuri. Kasantu musamman sallar juma'a wani abu ne wanda cikin sauƙi yake raba kan al'umma musulmi a ciki.
Haka haka ne.
Wannan kuma a mahanga ta fiƙihu, duka waɗannan fiƙihohin da muke da shi, kamar yadda shi Malam Nura ya magana cewa a muktasar ga abin da ya kawo. To me ya sanya tun daga fiƙihu ga abin da ya nuna na cewa bai kamata ba za a yi masallaci har da akalla akwai tazara ta kilomita 5 tsakani. Amma kamar yadda Malam Nura ya magana, kuma dukan muna rayuwa ƙasashen nan namu, za a ga a unguwa ɗaya za a ga sahu sahu na wancan masallacin da wancan masallacin ya haɗu da juna, ko kuma kwalta ce kawai ta raba. Ka gani ko? To wannan da wuya har abada in dai wannan abun musiba ba a iya kauda ta ba. Shi kan Shehu masallatai musiba ne. So idan ba a kauda shi ba, to wannan haɗin kan da ake ta magana ba zai yiwu ba. Sannan lokacin da kaga ɗan uwanka yana magana cewa ya shimfiɗa kyalle, kamar yadda Malam Nura ya magana, kamar yan faida kenan ko wani abu, suna wazifa ko wani abu, ba wani dalili na wani abu da yake nuna cewa wannan abun sunan shi shirka ko wani abu makamancin haka.
To wato inda lokaci za ka yi magana.
Malam Abbas, abin da yake da kyau shine mutane su fahimci abin da ake ce ma haɗin kai shine mutane su zo su ɗauki abu da gaske.
Eh, haka ne.
Ma damar har yanzu muna da usulubi na kowa da ya gamo karatu, wannan musiba ce, kowa da ya gamo karatu ya haɗu da Alhaji wani zai je ya gina mashi masallaci, ya buɗe mashi masallaci, ya assasa sallar juma'a, to har abada wannan haɗin kan ba zai yi ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda mi?
To insha Allah da yake lokacin namu na eh.
Saboda har yanzu tazara ce yake ɗauka tsakanin shi da al'ummar musulmi.
To alhamdulillah, lallai malam ya yi magana, lallai magana ce mai muhimmanci.
Na'am.
Malam, yauwa, da yake lokacin ya riga ya ƙure, me za ka ɗora dangane da abin da malam ya mana magana a kai?
Abin da ya dora din sai dai ko in yi abu da ake so ta hasil hasil. Ya faɗa ko ba saboda abin da ya faɗa yana da gayar muhimmanci.
Na'am.
Kusan in wannan magana ya faɗa cewar haɗin kan magana mai muhimmanci wacce tafi haɗin kan nan ba da baki ba ne.
Na'am. Na'am.
Da gaske ake magana a haɗin kai, a aikace a ga wannan haɗin kai ɗin.
Wato a aikace a zuwa aikata shi. Na'am.
To wannan magana ta fi kowace muhimmanci cewar lalle mutane da gaske ne a haɗin kan.
Na'am. To afwan da Allah kai man ga wannan Malam Aliyu Jafar nan tun ɗazun yake kan layi daga Kano.
Kuma sannan
Assalamu alaikum Malam Aliyu, barka da warhaka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam Malam Ali, barka da shigowa, ya ƙoƙari?
Lafiya, alhamdulillah.
To masha Allah, da yake lokacin ya kusa ƙurewa, me zaka a cikin wannan shiri namu na musamman na makon haɗin kai, me zaka kare mu da shi a cikin wannan shirin?
Yaya aiki? Na.
To a cikin wannan shiri da kuke yi dai, ni dai akwai waɗansu abubuwa da ina yawan kallon tashar.
Na'am.
Amma kuma akwai abubuwa da suna matuƙar ɗaure mun kai matuƙa da gaske.
Na'am.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah. Subhanallah. To matsalar da muke samu kenan.
Yana iya samun lambar mu ta WhatsApp sai turo mu sako.
Ne to To da Malam Aliyu Jafar, insha Allah in kana kallon mu, da Allah kana iya samun number mu ta WhatsApp, da Allah sai a yawa tana nan tana tafiya a kasan akwatin talabijin ɗinka. Da Allah sai a turo duka ko shawarwari ne ko iskaloli ne, duk insha Allah duk a tuturo, insha Allah za mu diba kuma za a ɗauki matakin da ya dace. To insha Allah kamar yadda masu kallo muke gani, yawa lokacin namu ya riga ƙare, bai wuce minti 1 ba. Malam, me za ka ƙarishe mana minti 1 namu da ya kasance shi ya rage mana?
To, da ke minti 1 ba ya isa a yi magana ba ne. Illa iyaka dai a yi a sake jaddada ma al'umma cewar abin da muke magana a kansa dai abu guda ɗaya ne.
Na'am. Na'am.
Shine wannan dai haɗin kan da kuma yi ma juna uzuri da kuma kusatar juna.
Na'am. Na'am. Kusantar juna.
Kusantar juna.
Na'am.
Ka je in mutum ka ga abu, tambaye shi menene wannan abin yake, a ina ya samo shi.
Yawwa, eh. A ina ya samo shi ko?
Ta iya in ma dai kai ka gamsu ko ba ka gamsu ba. In ba ka gamsu ba, har da akal ka sai dalili dai.
Na'am. Ka san yana da hujja akan abin da yake yi.
Yawwa. Amma ka ɗauki matsayi ka ce ni yanzu na yi fahimta.
Na'am.
To wannan fahimtar kuma duk wanda ya saba mata, to kuma kai ka dama ka riga ka abin nan ɗinsa.
Na'am.
To wannan shine haɗarin mu gaskiya a cikin wannan lokaci ɗin.
Haka ne. Haka ne.
Eh.
To insha Allah mun gode. To uwa masu kallon mu, da yake lokacin namu ya riga ya ƙare haka, muna ba masu kallon mu haƙuri kasantuwar ba mu samu lokaci mun karanto abin da aka turo mana ta sakonnin da aka turo ta WhatsApp ba. Amma insha Allah ta'ala gobe insha Allah za mu yi ƙoƙari duk za mu karanto abun nan ɗin, wato sakonnin, kuma da jibi matan da duk dai muna cikin wannan mako ɗin na haɗin kai. To insha Allah masu kallo, muna fatan an ji daɗin wannan shirin kuma za a ci gaba da kasancewa tare da mu, za a bibiye mu a cikin sauran wato ranakun mu gobe da jibi, insha Allah duk za mu ci gaba da kawo muku wannan shirin. A madadin wanda ya gabatar da shirin, Abbas Ladan Magaji, sai kuma wato malamin namu wato Hujjatul Islam Sheikh Nura Sha'ibu Jogana da kuma Mustapha Muhammad Ahmad, muke muku sallama sai kuma wato lokaci na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.